Na yi imani ba wanda zai ce yana samun yadda yake so 100%. Ko kana da lafiya, ko kana da dukiya, ko kana da mulki, firgicin tsaro kawai ya ishe ka. Me ya kawo wannan? Mai ya haifar da wannan? Mun ƙi kiyaye dokokin Allah, Allah sai ya saki dukkan abin da zai saki na azaba a kanmu. Ihfazillaha ya hafaska. Ka kiyaye dokokin Allah, Allah ya kare ka. Yanzu in muna magana, in za mu makanmu adalci, wani nau'in zunubi ne ba a yi? Ƙaryan ne ba a yi? Gulman ne ba a yi? Satan ne ba a yi? Kisan kan ne ba a yi? Zinan ne ba a yi? Maɗigon ne ba a yi? Luwaɗin ne ba a yi? Kai! Yara ba su girmama iyaye, iyaye ba sa ba 'ya'ya tarbiyyan da ya dace. Yaya za a zauna lafiya? Ya za a sami yanda ake so? Tabbas ba za mu samu yanda muke so ba sai mun dawo ga Allah, mun bauta ma Allah. Yau ɗin nan, goben nan, jibin nan, da jiya da shekaran jiya, mun kama bokaye, su ne masu ba mu sa'a, su ne masu ba mu abin da za mu mallaki mazanmu. Yaya abubuwanmu za su tafi daidai? Ba zai yiwu ba. Allah ya yi alkawali, walau anna ahlal qura amanu wattaqaw lafatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ardi. Da al'umman ƙasa za ta yi imani, ta bauta ma Allah da takwa, Allah zai buɗe mata rahama da falala da ni'ima da anashuwa da jin daɗi da zaman lafiya da tsaro, ba cikin tsoro ba, ta sama ta ƙasa. Allahu akbar. Wata aya cikin suratul jinni tana cewa wa Allah wustaqamu ala tariqati la asqainahum ma'an gadaqa. Da al'umma za ta tsaya a hanyar musulunci, a shiryan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da mun buɗe masu ƙarƙashin ƙasa, arziki ya bulbulo, sararin samaniya, ruwa mawadaci mai ni'ima, ba wanda zai rusa gidaje ba, ya ta sauka, kowa ya ce madalla. Jama'an musulmi, lokaci yayi da za mu dawo da hankulanmu jikinmu, mu kyautata alaƙanmu da mahalicinmu, mu bi Allah da takwa a zantuttukanmu da halayenmu da ayyukanmu, mu daina saɓan Allah. Saɓan Allah shine jigon kowace irin fitina, kowane irin bala'i da dukkan abin da yake aukuwa na musiba. Don haka ina kiranmu, ya jama'a, mu tuba, mu koma ga Allah. Yanzu mata sun zama abin da suka zama sai wanda Allah ya kiyaye ta ya kare ta. Ga su nan a tituna suna yawo tsirara, ga su nan a social media suna tallan kansu tsirara, ba kunya, ba tsoron Allah, ba mutunci, ba sanin ya kamata. Haba, sai ka ce ba musulma ba, sai ka ce ba musulma ba. A irin wannan yanayin muke neman a share mana hawayenmu, a irin wannan yanayin muke fatan sa'ada, a irin wannan yanayin za mu samu tsaro, a irin wannan yanayin za mu samu wadata, a irin wannan yanayin muke fatan yalwa da annashuwa da nishaɗi. Ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Mutuna mutanen Saba, Allah ya ce sun zama mana aya, baldatun tayyibatun wa rabbun ghafur. Ga ƙasa mai nagarta, mai cike da alkhairi, ba mai yunwa, ba mai kishi, ba mai tsaraici, ana kwance hankali kwance, babu wani yanayi wanda za a ce babu tsaro. Aka ce ku bi Allah shine tukunci. Fa a'radu, suka ce ba za mu bi Allah ba, mu 'yan gata, mu masu ni'ima, mu masu jin daɗi, mu masu kaza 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 kaza. Allah sai ya masu juyi mummuna, daga ni'ima zuwa ni'ima, daga falala zuwa azaba, daga yalwa zuwa kunci, daga daɗi zuwa wahala, daga sauƙi zuwa tsanani. Haka suka tsinci kansu.
Allah ya ce zalika jazainahum bima kafaru fa hal nujazi illa al-kafur. Wannan sakamako ne muka yi masu saboda sun kafice mana, sun ƙi bin dokokinmu. Duk wanda ya kafice, irin sakamakon da muke masa kenan. Kada mu zan masu koyi da su. A'a, mu gode ma Allah a lafiyan da ya bamu, mu gode ma Allah a rayuwar da ya bamu, mu gode ma Allah ga duk ni'iman da ya bamu. La in shakartum wala in kafartum. Ya Allah, ka sa mu muna shakirina, wala taj'alna minal qanitina. Dan haka muna fatan za a yi sallah lafiya, kuma muna fatan za a kula da yara. Ke ma babban, ba ko ina ya kamata ki je ba a rayuwar da muke ciki yanzu. Kuma muna fatan za a yi sallah kamar yadda Allah ya yi umarni, kada a saba masa ta hanyar fati ko picnic ko lancin ko wani abubuwa na kaza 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 wanda ya saba ma shari'a. Don girman Allah mu kiyaye, Allah ya kare mu gaba ɗaya. ‘Ya'yanmu mu kiyayi tura su yawon sallah a irin wannan yanayi, akwai fa matsala. Kuma kun sani, ɗanki, ‘yakki suna gabanki ya fi zaman lafiya, ya fi kwanciyar hankali. Maimakon aje la'asar ya yi ba a ga Mudi ba, ba a ga Dije ba, zuciya ta shiga kaɗawa, sallah ya koma damuwa. Kada Allah ya nuna mana wannan. Kuma muna roƙo.
Hankalin 'yan diga, akwai wasu ɓarayi yara 'yan diga masu manyan wayoyi, to ta bar yawo da shi.
To. Sannan akwai wasu yara da suka taso yanzu, matasa ne mugaye, wai su 'yan diga. In suka ganki da waya, ko dai su raba ki da wayan ko su raba ki da rayuwarki, su ƙwace wayan. Don haka abin nan da wasu ke yi, a rinka falla waya a titi ana wani fashion, an wuce nan wallahi. Yanzu a kwantar da ke a tafi da wayan. Yawa, yanzu a kwantar da ke a tafi da wayan. Allah ka kare mu, Allah ka kiyaye mu, Allah ka maimaita mana idi miraran adida, kuma ka amince da kabarbari bayan salloli cikin ayyamu tashriki. Allah ya kai kowa gida lafiya, Allah ya maimaita mana, Allah ya raba kowa da damuwarsa, masu cututtuka mabambanta Allah ya mana maganinsa. Allah muna roƙonka ka wadata mu daga falalarka, ka raba mu da fitina da mayata da musiba. Allah ka sa gobenmu ya fi yau ɗinmu kyau har mu gamu da mahalicinmu. Waɗanda suka mutu, iyayenmu, ‘yan uwanmu da yawa mun idi da su ƙaramar sallah, yau ba su. Allah ya sa suna gidan aljanna. In mun cin masu, Allah ya haɗa mu a firdausi. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Taqabbalallahu minna wa minkum.